Sunana Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR. Yau 21 ga watan Julin shekarar 2024, wanda ya daidai da 15 ga watan Muharram, hijirar fiye halitta na da shekara 1446. Ga kanin labaran. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta kama wanda ake zargi ya kitsa sace mahaifiyar mawaƙi Rarara. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2023, wato Peter Obi, da fadar shugaban Najeriya na ta musayar yawu game da shirin zanga-zanga. Isra'ila ta sake kisan gilla wa ƙarin Falasɗinawa a Gaza. Muna kuma tafar labarin wasanni, amma fa duka-duka sai kun sha labaran duniya. To jama'a, kar a manta kuna tare ne da sashen Hausa na TCR. Ga cikakkun labaran. Jami'an hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS sun samu nasarar kama ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin sun shirya garkuwa da mahaifiyar mawaƙin siyasa wato Dauda Kahutu Rarara. Rahotanni sun cewa jami'an sun kama wato wanda ake zargin ne a wani samame da suka yi a ɓoye. A cewar wata majiya mai ƙarfi a rundunar, an gano naira miliyan 26.5 a yayin wannan aiki da aka aiwatar. Majiya ta ci gaba da cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano, bisa ingantattun bayanan sirri, sun yi nasarar fatattakar 'yan bindiga biyar a dajin Makarfi inda suke raba kuɗin fansa. Rahotanni sun rawaito cewa 'yan bindigar sun shiga gidan mahaifiyar Rarara, wato Hajiya Hawa'u Adamu a Kahutu, inda suka yi awon gaba da ita kimanin makonni 3 da suka gabata. Sai dai ta samu 'yanci ne bayan ta shafe kwanaki 20 a tsare a hannunsu. Za kuma ku ji cewa fadar shugaban Najeriya da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen 2023 wato Peter Obi sun yi musayar yawu wato kan zargin zanga-zangar 'yan bad governance da aka shirya a Najeriya. An shirya gudanar da zanga-zangar ne dai wato dalilin yin adawa da matsalar tattalin arziki da ke daɗa ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta na zamani a duk faɗin ƙasar nan da kuma babban birnin tarayya Abuja a cikin watan Agusta. Farashin kayan abinci da kayayyakin masarufi sun tashi sama a cikin watannin da suka gabata, yayin da 'yan Najeriya ke fafatawa da ɗaya daga cikin mafi munin hauhawar farashin kayayyaki da taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar, sakamakon tagwayen manufofin gwamnati na cire tallafin fetur da kuma sauya fasalin hada-hadar canjin kuɗi. Gwamnatin tarayya ta hannun hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa wato NOA da rundunar 'yan sandan Najeriya da kuma majalisar wakilai sun yi gargaɗi kan zanga-zangar da ake shiryawa. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya zargi jam'iyyar Labour Party da Obi da cewa su ne suka shirya zanga-zangar da nufin jawo hankalin shugaban Najeriya Bola Tinubu kan halin tattalin arziki da ƙasa ke ciki. Kada a yaudare ku, munanan abubuwan da ake shirya wato gudanarwa zanga-zanga a faɗin ƙasar magoya bayan Peter Obi ne da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, kuma ya kamata a ɗora masa alhakin duk wani rikici da ya taso daga wannan mataki. Onanuga ne wannan zargi a cikin wani sako da ya aiki a shafinsa na X wato Twitter a ranar Asabar. Mai taimakawa shugaban ƙasar ya dage cewa tattalin arzikin ƙasar nan ya samu ci gaba kuma hauhawar farashin kayayyaki ya ragu. Ya ƙara da cewa babu wata ƙasa a duniya da mutane ba sa cikin wasu ƙalubale na tattalin arziki da kuma tsadar rayuwa a wannan babban lamarin da ake fama da shi. Onanuga ya buƙaci jami'an tsaro da su yi tambayoyi ga waɗanda jami'ai na tada da zaune tsaye. A cikin wata sanarwa, mai magana da yawun jam'iyyar Labour wato Obiora Ifoh ya musanta ikirarin Onanuga. Ifo ya ce babu gaskiya a cikin hakan. Jam'iyyar Labour ta shahara da kasancewa jam'iyya mai zaman lafiya, kuma a lokuta da dama ta buƙaci mabiyanta da su riƙa bin zaman lafiya a kowane lokaci. Ba a san mu a matsayin jam'iyya marar doka ba, kamar yadda ya bayyana a sakamakon babban zaɓen da ya gabata, in ji wato Obiora. Don haka yaudara ce wani danganta magoya bayanmu da zanga-zangar da aka shirya, in ji jam'iyyar Labour. Daga ƙetare za ku ji cewa Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 10 a wasu hare-hare ta sama da ta kai a gidaje biyu a tsakiyar Gaza. Wata sanarwa da hukumomin asibitin Al'auda suka fitar ta ce an kai gawawwaki huɗu da kuma mutane da dama da suka jikkata sakamakon harin da Isra'ila ta kai ta sama a wani gida da ke sansanin 'yan gudun hijira na Nuseirat. Rundunar tsaron fararen hula ta Gaza ta aiki da sako ta manhajar Telegram cewa an kashe Falasɗinawa shida sannan aka jikkata wasu da dama a wani lugudan wuta da sojojin Isra'ila suka yi a gidansu da ke sansanin Bureij. Kawo yanzu ba a san takamaiman adadin mutanen da aka kashe ba. Sakon ya ƙara da cewar tawagar rundunar ta ci gaba da aiki don zaƙulo mutanen da baraguzai suka binne su. Ganau sun shaidawa a Anadolu cewa jiragen ruwan yaƙin Isra'ila sun rusa gidaje biyu.
Wato gidan iyalan Gharab a sansanin Nuseirat da gidan iyalan Khalifa a sansanin Bureij. Fadar shugaban ƙasar Falasɗinu ta ce bayanan sirri da aka kwarmata da suka nuna tattaunawa da Washington ke yi da wasu ɓangarori da ba a bayyana sunayensu ba game da makomar Gaza ba ta da wani halacci, sannan ta jaddada cewa babban abin da aka mayar da hankali a kai yanzu shine daina yin lugudan wuta a Gaza. To jama'a, kar a manta ana shan labarin ne daga nan sashen Hausa na TCR. Sai a gyara zama domin samun labarin wasanni. Inda muke ganin cewa ɗan wasan tsakiya na Uruguay wato Manuel Ugarte mai shekara 23 ya amince da yarjejeniyar sirri da Manchester United, wanda ke ci gaba da tattaunawa da Paris Saint-Germain wato PSG. Har ila yau da Man United din ta sanya farashin euro 30 kan ɗan wasan tsakiyar Scotland wato Scott McTominay mai shekaru 27. Dan wasan tsakiya na Faransa Adrien Rabiot mai shekara 29 ya kusa kulle yarjejeniya da Man United bayan ya bar Juventus a ƙarshen kwantiraginsa. Arsenal na shirin sayan golan Ingila Tommy Setford mai shekara 18 daga Ajax kafin rangadin da za su yi a Amurka. Cikakkun labaran kenan, amma ga kanun yanzu. Za ku ji cewa DSS sun kama wanda ya kitsa sace mahaifiyar Rarara. Shuka Peter Obi da fadar shugaban Najeriya na ta musayar yawu game da zanga-zanga da ake shiryawa. Isra'ila ta sake kisan gilla wa ƙarin Falasɗinawa a Gaza. To jama'a, duka-duka kenan, da wannan muke ce muku assalamu alaikum. Kuna kuma iya bibiyar mu ta shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun labaranmu cikin bidiyo da rubutu.